Yawwa, muna magana da wannan malamai.
Barka arma.
A malami na farko ɗan tarayya. Sunan malamin? Ɗan tarayya.
Safwan Inkiya Miskin.
Aiwa, okay. Aiwa, ɗan RDR Canji, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma kowa fatan alkhairi.
Kuma muna maka fatan alkhairi.
Yawwa, muna godiya. To, za mu fara da kan ɗan tarayya. Kama menene kuka ma talakawa har da kuke zaton kamar za su sake zaɓar ku nan zuwa gaba?
Ok. Abinda muka musu muke tunanin za su zaɓe mu nan gaba?
Eh, za su zaɓe ku nan gaba.
Ai ba tunani ba ne ba, tunda kowa ya ga irin zaya abin da aka yi nan wannan wanda na baya, zagaye na farko da aka yi.
Eh, dan mun ji talakawa suna kuka sosai, shine kai muke tambaya kamar menene kuka musu wanda har suke da ƙarfin gwiwar da za su sake zaɓar ku.
Shi ɗan adam ai ba iya mishi, ɗan adam shi ai in ka ce iya mai za ka yi duk abin da ko ka yi wa wannan ya yaba
Kana magana da Ismail.
Ismail Muhammad.
ma, to wannan ya zage ka. Kuma har ka riƙe ƙasa ba kamar riƙe mutum guda ba ne
Ismail Abubakar.
Ismail Abubakar.
ba yadda za ka abin da ka ce wannan dole ne ka faranta shi ya ji daɗi.
Eh.
Yaya kake a inda kake da dama dai ko?
Amma dai Amma ku 'yan tarayya kamar da kuka kama
Ko ka gane?
A lafiya lau, ya wurinka?
mulki an samu kuɗin da ke ba a taɓa samun su a Nijar ba.
Wallahi alhamdulillah. Kana magana da mai kujerar tsakar gida.
An samu ko kuwa ba a samu ba?
An samu kuɗin da yake ba a taɓa samun su ma a Nijar kwata-kwata ba.
Eh.
Kamar ya?
Ina jin ka.
Kamar an samu kuɗin da yake a Nijar hawan ku shekara 10 kaɗai.
Aiwa. Akan game da al'amarin zaɓe namu na siyasar Nijar, za mu muhawara akan abin da ya shafi al'amarinmu na zaɓenmu namu na Nijar.
An samu kuɗin da yake kowa bai taɓa zato ba ma za a samu su a Nijar ba. An tono mai, an yi komai, amma kullum mu ne a baya a ƙarshe a Nijar.
Akan kamar ku jam'iyyar ku,
To wannan ai kuma harkoki ne ga su nan ayyukuna wanda aka yi kewa wanda tarayya ta yi gashi nan wanda wannan harkar abin nan na mai
kamar in ta zo menene za ku iya ma talakawa namu na Nijar?
Jam'iyya ta mu ta RDR Canji.
bututu na mai gashi nan ta ƙara inganta shi, ta abin nan ɗin shi ta ƙara hukunta
Aha.
Idan Allah ya sa Allah ya ba mu nasara mun samu wannan iko.
shi, ga hanyoyi nan wanda aka wa Nijar taimako cikin 'yan ƙauyuka da biranuka ga su nan duk gyara da aka yi wa Nijar kuma alhamdulillah kowa ya gani dai
Aha.
Wato za mu hidda Nijar a cikin
daidai gwargwado alhamdulillah.
Eh, to amma ai talakawa suna ta
halin da take ciki yanzu.
Aha.
kuka sosai, suna kiran an zalunce su, an yi dai abubuwa gashi nan da dama an yi baki shi gashi ɗan takarar na
Na farko in ka duba yanzu babu tsaro Nijar.
Aha.
kuma ana cewa ba cikakken ɗan Nijar ba ne.
Ana ta kashe mutane kamar ana kashin awaki, kuma a ce gwamnati
Me zaka ce game da wannan magana?
To gaskiya faɗi ne ake, kai ka san
ta kasa ɗaukan mataki.
To
babu ta yadda za a yi wanda ba ɗan ƙasa ba ya shiga
Mu muna son idan Allah ya ba mu nasara.
Amma kun taɓa yin mulki a can baya, menene kuka yi a can baya?
ƙasa har ya samu damar da zai riƙe wasu mukamai manya-manya har ya zo ya nemi mulkin ƙasa.
Idan ka lura lokacin da muka yi mulki a baya,
Kai ka san wannan maganar faɗi kuma ka san kai
Amma
wato ba a ba mu lokaci ba ne
kanka ka sani dole wanda ya shiga siyasa
amma ita
mu gabatar da abubuwan da muka tsara.
dole zai samu masoya zai samu makiya.
Kuma a lokacin nan Nijar ba ta da arzikin da ya kamata a ce an yi wasu abubuwa kamar yanzu.
ita dokar Nijar ta ba da ko kai ba ɗan ƙasa ba ne zaka iya riƙe makamai da dama, amma ban da shugabancin ƙasa haka.
Wato muna shirin mu yi namu abin da muka yi ƙudarta mara mu sai ba a ba mu wannan lokaci ba.
To alhamdulillah da Allah ya sa ka gane. To me yanzu kuma wani wace shawara ce aka yanke akan shi?
A haka ne, amma ai dai kun yi kun yi ba a ga kun taka wata
Me aka ɗauka, wani hukunci ne aka ɗauka da aka ce ba ɗan ƙasar mu ne?
Eh, amma in ka
Shi ne
rawa ta a zo a gani ba.
lura
ake cewa ta yaya za ku irin wanga abun ku ɗauko wanda ba ɗan ƙasa ba ku ɗora shi har yake ƙoƙarin riƙe Nijar.
kuma kaga a lokacin da muka yi mulki an samu kwanciyar hankali a Nijar.
Eh, a to ai abin da zan faɗa maka, a can lokacin nan akwai kwanciyar hankali, babu irin wannan tashe-tashen hankula a wannan lokaci.
Yo wa ce ma ba ɗan ƙasa ba ne ba? Inda in ba ɗan ƙasa ba ne ba ai su hukumar wa'inda suka ɗaura shi ba su bari ba yawo.
Eh, to ana gani kama
Amma
Duk da haka nan wannan a lokacin nan in ka lura sauran ƙasashe duka suna da irin wannan tashin hankali, sai dai bai yi wa ba ne kamar yanzu.
gaba ɗaya ma kamar ku 'yan tarayya kamar komi ma kamar shari'a da komai duka kun kakkama kun yi kakkame komai da komai.
To a yanzu a ƙadar
Amma a ƙasar mu ta Nijar babu wannan mu lokacin da muka yi riko.
To ba haka nan ba ne ba, kawai dai gaskiya ce dai ka gane.
To yanzu a ƙadarta yanzu ya
To ba
In
ne za ku iya
matsala,
kana tafiyar da gaskiya
fuskanci
za mu waiwaya
ka tabbata da
wannan 'yan
kan
amana, kai ta za a yi kawai kashi gaba ne akwai kaya ne a ƙasa.
takarkari guda biyu masu ƙarfi wanda su ne ake gani kamar duk wanda duk
ba
Ba haka nan ba ne ba,
wanda suka mara ma baya
malami
mutane duk zargin da suke haka ne.
kamar za su iya cin mulkin Nijar.
za mu waiwaya kai, za mu waiwaya kanka, za mu dawo ka ɗan RDR Canji.
Yanzu ku menene wani irin ƙalubale ne kuke fuskanta yanzu?
Kai me zaka cewa akan magungunan da ya ɗan tarayya?
To abin da dai nake kira tunda dai su ra'ayin an riga an saye su da kuɗi, amma ai ba talaka aka sayi ba.
Gaskiya sai in ce kare kanshi kawai yake yi.
Aha, kenan ba kare ma abin da talaka suke so ba yake yi.
Amma su ne manya, in suka ce matalakawa su bi za su iya bin su.
A yau a Nijar kowa yana da tabbaci ya shaida cewa Bazoum ba ɗan ƙasa ba ne.
A'a, ina kana shugaba na idan na gaba za ka ma adalci ba lalle ba ne in bi ka tunda ba dole.
Aha,
Kowa ya sani.
Eh, to yanzu mu bar wannan mu koma bisa wanga kote.
Kawai dai manya ne suka ɗame mai da gindi, kotun koli ta ɗame mashi da gindi.
Yanzu ku idan kuka zo menene za ku iya matalakawa?
aha,
Menene wani irin tsari ne kuka zo da shi wanda za ku
Ba wanda ya shari'a da shi yanzu saboda suke da mulki.
aha.
matalakawa su gani a ƙasa?
Kawai. Amma kowa yana da kowa ya imani cewa Bazoum ba ɗan
Idan dai Allah ya ba mu wannan shugabanci, Na
Aha.
ƙasar Nijar ba ne.
farko dai
Aha.
Haka ne.
za mu bunƙasa arzikin wanda ake na noman rani haka.
Tunda shi karan kanshi da aka tambaye shi ya hito ya gwada ƴan uwa ne ina ne ainihin shi, ina ne tushe,
Yanzu ka gane, bari a ba ɗan tarayya shi ma
Eh.
sai ya ce wai a tambayi kotun koli.
lokaci, bari a ba ɗan tarayya lokaci shi ma ya yi ma mu ji su menene suka yi,
Wannan hujja ce?
Amma ita ce ai take da doka a Nijar.
menene suka yi, menene kuma za su iya yi a nan gaba su in sun zo.
Ai ita ce take da
To shi kenan ba.
Eh, kar ta yi nisa,
doka a Nijar, amma
Bashi ina saurare.
yanzu za mu dawo kanka.
a san wasu abubuwa da ke cikin Nijar ba sai abin da aka faɗa mata
Insha Allah ina saurare.
To yanzu ku yanzu kuna da kai yanzu a ganin ka kuna da ƙarfin da za ku iya tunkarar su saboda an ga duk 'yan adawa sun mara mishi baya.
Alo?
Me za ka ci game da wannan magana?
Alo, salamu alaikum.
Wato magayakin tarayya,
Yan adawa sun ne suka mara mashi baya, amma
Wannan gaskiya ne, sarkin yaƙi na Bazoum.
sarkin yaƙi na Bazoum.
talaka ai ba su mara mai baya ba.
Yawwa, muna magana akan menene muka ce za ku iya ma Niger in kun hayo, kuma menene kuka
Su sun ce talakawa suka tura su. Abinda talakawa suke so shine suke yi.
A
mata? Wato talakawa suna sauraron ku, menene za ku iya ce musu?
a'a, sun dai faɗa ne, amma su karan kansu an ka duba Tilaberi, Niamey, Maradi, duka jihohin nan kowa ya ce musu za a yi canji.
To alhamdulillah ga dukkanin wani ɗan Nijar ga wanda kuma yake bibiyar siyasar Nijar.
Talakawa duka ra'ayinsu akan canji ne, sun dai bi kuɗi ne kawai.
Ya san da cewa a jiya mun kaddamar da babban taro a babban birnin Yamai, wanda a wannan taro kuma ɗan takararmu na jam'iyyar mu wato Alhaji Muhammad Bazoum ya yi alƙawarurruka da dama ga 'yan ƙasa 'yan Nijar.
To amma yadda ake gani kamar Muhammadu Isu ya yi aikin da yake har ake ƙoƙarin kamar Bazoum ya zo shi ma ya maimaita abin da Muhammadu Yusuf ya yi.
Kaɗan daga cikin alƙawarurrukan da iwa 'yan ƙasa shine a wannan taro shugaba ɗan takarar shugaban ƙasa wato Alhaji Muhammad Bazoum ya tabbatar da cewa muddin ya zama
Muhammad Isu yana son ya ɗora Bazoum ne don saboda ya san Bazoum ne kawai zai rufe mai asiri, ba zai iya binciken shi ba.
Aha.
Shi yasa ya ɗame Bazoum da gindi.
shugaban ƙasa a wannan zaɓe da za a yi na ranar 21 ga wannan wata da muke ci, ya tabbatar da
Aha, kake gani haka ne?
Haka ne ma, tunda in ba haka ba ne ba da za a yi Muhammad Isu ya ɗame Bazoum da gindi kuma ya san alhalin ya san cewa ba ɗan ƙasa ba ne.
cewa babban matsalar da ta fi addaban Nijar kowa ya sani a yanzu ita ce matsalar tsaro. To wani ɗan takara namu ya yi alƙawarin cewa muddin talakawan Nijar suka zaɓe shi kuma suka ba shi dama a matsayin ya jagoranci wannan ƙasa tamu ta Nijar, ya
Kotun koli ta ce ɗan ƙasa ne shi.
Gaskiya mu zai ba mai yarda ba tunda bai an tambaye shi ina ne yan uwa ne, su wane ne, ina ne aka yi su, duka ba bai
tabbatar da cewa zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a cikin wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Sannan kuma ya sake tabbatarwa da
Ah, magayakin tarayya, muna magana ne akan
hito ya yi bayani ba. Saboda haka mu gaskiya ba mu amince ba da wannan cewa ɗan ƙasa ne
To yanzu
menene za ku iya
ko ai
yanzu
mana talakawan Nijar kuma menene kuka musu a baya.
inda gaskiya ne shi ai ba shi kaɗai ba ne ke takara.
Yanzu ku yanzu
Muna magana ne akai.
To ai
misali in Allah ya taimake ku kuka zo bisa kan mulki, menene za ku ma talakawa wanda za su jin za su gamsuwa da ku su da ku ku musu kamar yadda su wa'ancan ba su musu ba?
shine nake so na sanar da ku da kuma dukkanin wani wanda ke sauraron mu irin alƙawarkan da ɗan takarar shugaban ƙasa yi wa talakawan Nijar shine na cewa za mu ba wa Nijar tsaro yadda ya kamata.
Mu in Allah ya ba mu mulki, komi da za mu yi a cikin ƙasar Nijar sai mun nemi shawara ga talakawa, abin da suka ce suke so shi za mu musu.
Sannan duk da cewa mun sani cewa ba iya Nijar ke fama da matsalolin tsaro ba a wannan lokaci da muke ciki, to
Aha. To amma ai ku kun taɓa mulki, kun
Eh,
amma dai ƙasar mu muke kallo kuma akan ta muke magana.
taɓa mulki a Nijar.
Mun tabbatar da wannan ɗan takara namu ya tabbatar da cewa za a kare ƙasa, zai ba wa ƙasar Nijar tsaro, sannan za a fifita harkar ilimi a cikin wannan ƙasa, sannan za a shimfiɗa titina manya-manyan titina wanda suka taso daga jihohi zuwa jihohi da kuma cikin gari sosai.
mu lokacin da muka yi mulki Nijar, in ka duba a lokacin da Nijar ba ta da abubuwa na wanda za a samun kuɗaɗe kamar yanzu, kuma duk da haka nan ba a ba mu lokaci mai tsawo wanda za mu yi ma Nijar wani aiki wanda za a ce amma mun zo mun yi wani abun a zo a gani.
Sannan kuma magana aiki da kake wanda aiki muka yi wa ƙasa, wani aiki da muka yi wa ƙasa a tunanina dukkanin wani wanda
Tunda idan ka lura shekara 2 ne da 'yan watanni aka yi aka
To
yake ɗan Nijar ne baya
zo
yanzu za mu
buƙatar ƙarin bayani, ba don komai
aka yi
waiwaya kanka, za
ba abu ne
wannan
mu waiwaya kanka, za mu koma
wanda yake a zahiri.
To amma magayakin Bazoum, amma talakawa suna kuka suna kiran babu aiki Nijar, babu kamar ba a musu wani abin a zo a gani ba.
ga ɗan za mu waiwaya kanka, za mu koma ga ɗan tarayya. Ɗan tarayya, kana shi abin da yake cewa? Salamu alaikum.
Kullum su ne ƙasa ga su ne ƙasa wagga. Kamar cikin kashi 100 talakawan Nijar kashi 70 ko zan ce duk ba su bayan ku.
Salamu alaikum. Kana jin abin da yake cewa?
To ta ku yanzu kuna ga za ku iya kama mulki wanga?
Ka ji abin da ya ce, me zaka ce game da maganar da ya ce? Me zaka ce game da abin da ya ce?
A wannan magana da kake ai kawai kana faɗa ne, ba don komai ba. A tarihin Nijar ba taɓa yin wani shugaban ƙasa da yake da ɗimbin masoya kamar shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusuf ba.
Alo, salamu alaikum.
A tarihi tun da aka ba wa Nijar 'yancin kanta sama da shekara
Ta'ala wa
Me zaka ce game da, ina fatan ka shi abin da ya ce duka.
60 da wani abu, babu wani shugaban ƙasa da ya taɓa samun farin jini a gurin talakawa kamar shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusuf.
To magana
Me zaka cewa game da
Saboda haka maganar ka ce wai talakawa ba sa tare da mu, wannan abu ne wanda ma iya cewa kamar ɗan adawa.
illa yake kawai yake to aya
A magayakin Bazoum, saboda a shekaran jiya kamar MNSD ta yi alliance da tarayya, kamar mun ga talakawa gaba ɗaya duk ba sa so.
da abin da kaga kotun koli ta riga ta yanke hukunci ta ce wannan abun haka ne. Kenan kai kaga babu abin da za ka iya cewa a kai. In sun ce shi Bazoum ba dan kasa ba ne ba, shi alƙalin na ina ne, dan ina ne?
To kai yanzu kana da tabbacin cewa duk za su
To
Ko shi ma tare suka zo da Bazoum din
iya mara mashi baya?
to ku me yasa da
da yanke da ya shari'a.
To ai mu talakawan Nijar mu suke so, ba don komai ba mu ne muka nuna musu cewa mu
kai ɗan tare, me yasa ku farin farko ba za ku iya ka kamar ɗan takarar ku wanda muna jin ka, muna jin ka, me yasa ku ka ɗan
To
su muke so kuma dan mulki ke ƙasa muke.
takarar da yake talaka sun raida da shi ba? Yanzu kuke gani haka ya ba ku ƙarfin gwiwa da za ku iya kara da su, har ku kada su?
idan suna son ku, me yasa kuke amfani da kuɗi?
Ba wai muna amfani da kuɗi ba ne ko wani abu, amma bisa
Alo, salamu alaikum.
Zuwa.
tsarin siyasa ko kuma tsarin dimokuraɗiyya na kowace ƙasa,
Kamar su 'yan RDR canji, kuna da ƙarfin da za ku iya kara da su?
Eh,
ba za a ce
ina jin ka ado.
Na ce yanzu ku kuna za ku iya kara da su sun
gwamnati ko wani abu ba za ta fito da kuɗi domin neman
Ai
RDR canji?
yaƙin zaɓe ko wani abun nan ba.
ƙarfi insha Allah ma
Amma ba wai
sai ma har mun kare da wannan tsari nasu, babu wani abin da yake gaban mu tare da su.
muna raba kuɗi ne domin mu sayi al'umma ko kuma mu ba wa al'umma kuɗi domin su zo su zaɓe mu ba ko wani abu.
Aha, to ku ana ga kamar kuna amfani da kuɗi ne.
Mu jam'iyyar mu ta PNDS tarayya, mu ne muke da abin da za mu iya
Ba wani abin da muke, ba wasu kuɗin da muke amfani da su, muna nema ne kawai a gurin Allah.
Kuna kamar ga bidiyoyi nan sun fito da shaidodi wanda yake kuna amfani da makamai da kuɗi da abubuwa da dama haka.
yin neman yaƙin zaɓe da shi a cikin ƙasa ba tare da mun ba wa kowanne ɗan ƙasa ko mai ba ya
To amma me yasa kuke amfani har talakawa suna gani?
Kuke gan ko ya kamata ko?
Yanzu bidiyoyi guda nawa gare ka wa'inda kake da shaidar?
Kuna amfani da kuɗi da makamai da wani abu. Yanzu ku kuna tabbacin cewa za ku iya tunkarar Mamman Usman saboda duk talakawan Nijar sun nuna shi suke biya, shi suke so.
Ni gaskiya ina da su bila adadi saboda ni ɗan jarida ne, ina bibiya sosai.
Kowa yana faɗin a canza a canza.
To guda nawa gare ka?
Gaskiya
Wannan ai ƙalubale
To ai
ban iya ce maka ga adadin su.
ne wannan babba.
wannan a canza a canza da kake magana, ni gaskiya in ba a bakin ka ma ban taɓa jin ta ba.
Da idonka kuma ka gani inda aka yi amfani da sako da kuɗi aka ba.
Ba don kuma ba, talakawan Nijar birni da ƙauye suna magana cewa idan fa shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusuf ya gama, to fa sai
Eh, in kana buƙata zan iya, in kana buƙata su zan iya turo maka inda aka yi amfani da bindiga da abubuwa da dama da kuɗaɗe da komai.
Ok, ina buƙata ka turo min zan gani.
magajinsa. Wannan kalmar zaki da kaji ana zaki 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 zaki, to ita ce za ta tabbata kan ɗan takarar shugaban ƙasan, wato Alhaji
Ba matsala, za a tura maka. To me zaka ci game da wagga magana yanzu?
Gaskiya wa
Muhammad Bazoum. Sannan kuma shi
To
magana an ba na gani ba ne ba zan
takara da kake a shi ɗan takarar RDR da kake magana, wato Mamman Usman kenan,
Rezan ka yana da matsala kana
iya cewa ƙarya
abu ne wanda ma iya cewa dukkanin wani ɗan Nijar ya
ba kamar akwai shaidodi da dama.
san za su zo ma maybe mabiyanka za su iya wani aiki
san wane ne Mamman Usman kuma ya san wace ce PNDS.
A magayakin Bazoum, kama an ɗibi
kai tare da baka sani ba.
Muna da matsalar rezo da kai, kaɗan gyara zama da kyau mu ɗora jinka sosai.
lokaci ne kowa an ba shi minti sakan fuɗu ne ka ci naka kenan za mu ƙara waiwaiwa a kanka yanzu. Amma in ba
Ka ni
nan da sakwanni shi ma ya ba da ra'ayin shi ɗan jam'iyya wannan guda.
Ina jinka, ina jinka yanzu muna jinka.
To babu damuwa, ina godiya, ina godiya sosai, ina godiya sosai.
Eh, okay.
Alo? Alo, salamu alaikum.
Na ce ka gane.
Aha, muna jinka.
Alo, alo, salamu alaikum.
Muna jinka, muna jin.
Kana jina ne?
Ina jinka, ina jinka.
Wa alaikum salam.
Alo,
Muna jinka.
Eh, alo?
alo, salamu alaikum.
Eh.
Muna magana da wa?
Na ce kana
Wa alaikum assalam.
Muna magana da
cikin mutum
Ismail Abakar.
Ismail Abubakar, wato
miliyoyi, ka gane,
Ismail Abakar.
Muna jinka, aha.
cikin miliyoyin mutane dole za ka san waɗanda za su yi aikin a cikin
ɗan RDR canji.
Eh.
masoyanka wanda baka sani ba ma kai.
Eh, kaji abokinka abin da ya faɗa duka.
Amma dai 'yan tarayya ne su kuma masu ƙarfi ne, tunda kaga
Ina fatan ka gane haka.
A'a.
talaka babu wanda zai bashi bindiga da he mai ƙarfi,
Baka ji ba, ya ce
Ban ji ba.
mai hannu da shuni shine ke da bindigar da zai iya taya har ya amfani da ita.
a Nijar su ne suka yi komi, su suke da su suka yi titina, su suka yi komai dai a Nijar.
Kenan da sanin shugabanninku ne.
Kai menene zaka iya cewa a kai?
Kuma babu matakin da aka ɗauka.
Mai hannu
A titina ko da suka zo ba a
Babu matakin da aka ɗauka a kai.
ko ai ko da mai hannu da shi
titina ba.
Amma ya ce su suka yi sababbin titunan da yake babu irinsu.
a Nijar babu wanda za ka ga ya fito da bindiga ya aiki da ita in ba ma'aikaci ba ne ba.
Akwai shaidodi nake faɗa maka, akwai shaidodi da dama
To ai ka san wani abu.
Aha,
wanda yake an gan ku ku 'yan tarayya da bindiga da kuɗi da komai haka.
Wannan titina da suke cewa abin arzikin da suka samu a Nijar,
aha.
kuɗin da suka wawara a cikin Nijar
Kuna yi abu tilas.
To muna aiki domin nemi mulkin ƙasa.
bai kamata a ce ya tsaya ga 'yan kwaltattakan da suka
Eh,
Tilas.
an ɗauko ayyuka ga su nan ma ba a cika alkawali ba.
kamar kun yi kamar abin tilas ne.
To ai amma kuma kun yi mulki kuma an ga kun yadda kuka yi fataka da kuɗi.
To gaskiya dan uwa, mu dai kusan ɓangare na gaskiya in ce tarayya mu dai muna
A'a, mu
Kun
yin
in suka ce maka
arzuta
kawai
mun yi
kanku,
hidima saboda
fataka da kuɗi, kana
kun arzuta kanku.
babu wani mu dai abin da muke aiki ko da kuɗi ko da bindiga, a'a.
ji? In suka ce maka mun yi fataka da kuɗi, sun
Mu muna
To yanzu ku
dai faɗi magana ta sun zuciya ne
nema ne kawai a gurin Allah, Allah ya ba mu. Kuma
idan
wanda ba a ba su dama dogon lokaci haka ba, kuma a lokacin ma in ka lura babu wasu
alhamdulillah muna ganin abin nan saboda mu ko mulkin da ta yi gaskiya mu alhamdulillah.
Yanzu ku mulkin da Muhammadu Isu ya kun gamsu da shi?
abubuwa kamar su man fetur ba amfani da su a lokacin.
Har kuke ƙara goya mata baya.
To ai ko a yanzu ba amfani da man fetur kin Nijar.
Alhamdulillah. A
Sun ce ruwa ne.
Kai, wani irin ruwa?
gaskiya to ai Muhammadu Isu daban ba zan da shi ya shuka alkhairin da ba kai tunani.
Duk shekara ko kusan shekara 8 ko 9 yau ana shan man fetur a Nijar.
Amma shi Bazoum ya ce abin da Muhammadu Isu ya yi shine zai maimaitawa.
Aha.
Akalla.
Shekara nawa?
9 ko 8 haka akalla dai ana shan man fetur a Nijar.
To ai wannan faɗa ce ta siyasa, shi kanshi ai yana tunanin ko zai faɗa ne mutane saboda suna tunanin zai zaɓi za su zaɓe shi, amma sai ka ga an zaɓe shi kuma ka ga yayi abin da Muhammadu Isu bai taɓa yi ba.
Hmm. A haka ne tabbas. To amma ai sun ce sun yi aiki, sun yi soran beni, sun yi etajer, sun yi hanyoyi, sun yi filin jirgi.
Ba matsala, za mu waiwaiwa kanka, ba matsala, za mu waiwaiwa kanka.
Abokina, kana bani da in ba ma abin nan ba, kai matsayinka na shugaban ƙasa kai da adade ka jawo wasu kamfaninnika da wuta ta lantarki.
Salamu alaikum ɗan RDR canji. Alo, salamu alaikum.
Mun da dai Allah ya ba mu nasara.
Na ce ba lokacin mu deja
Aha.
Wa
ya ƙure za
To ku
alaikum assalam, ina jin ka. An ɗauka kuma talakawa alƙawalin cewa duk inda
lokaci deja ya ƙure, za ka ɗan yi a gaggauce.
yanzu ƴan
adda wani ƙauye.
Mu ji ka ji abubuwan da ya ce
yanzu RDR canji.
Eh.
In kun hayo menene za ku iya matalakawa?
lokacin da aka ɗiban mana na ƙoƙarin ƙarewa ana ɗaga mana hannu.
Eh.
Kamar menene za ku iya matalakawa?
Eh, na ji ake kama zuwa mulkin Muhammad Isu an ji daɗi.
Eh, to shine kenan, Sai ka yi a gaggauce saboda ana ɗaga mana hannu, lokaci yana ƙurewa.
Alo? Na ce in kun hayo, menene za ku iya matalakawa?
Ya ce lokacin mulkin Muhammadu Yusuf sun ji daɗi.
Alo, Alai Kabir.
To abin da nake so in kwatanta mai, wanda suka ji daɗi a cikin mulkin Muhammadu Yusuf 'yan tarayya ne, saboda ni ban taɓa ganin wani mulki ba
Alo? Oui.
Kana ji ba?
wanda ake nuna
Ina jin ku.
Mu inda Allah ya ba mu iko.
bambanci ba, in baka cikin jam'iyya ba a taimaka maka ba kamar tarayya.
Allah ya ba mu iko muka hau.
Su dai suka zo da wannan tsarin wanda ba mai kyau ba ne, na wariya ne.
Alƙawarin da tarayya ta ɗaukan mutane talaka ba cika ba, mu sai mun cika shi insha Allah.
Amma ai ake gani a Nijar sun haskaka ta, sun yi aikin da yake babu jam'iyyar da taɓa irin shi.
To ai abin da nake son kwatanta maka, kowa ya yi rawar shi an gani. Kowa ya yi rawar shi an gani, babu abin da babu wanda ya taka abin arziki.
Lalle in ce maka sun ɗan aiki Nijar, amma kuɗin da suka samu a cikin mulkin su bai kamata a ce wannan da aiki ɗaya suka yi a Nijar ba.
To bari in ɗan tambaye ka wani abu.
Kuma an ɗauko alƙaluka da dama ba a cika ba, sai a ɗan fara wanga, a ɗan fara wanga, ba a zo aka cika ba.
Ina jin ka.
Mamman Usman shekara nawa yana mulki?
Kamata yanayin kuɗin da aka samu a Nijar an yi aikin da ya fi wannan, ba a zo a yi ɗan sauran bene ba
Shekara 2 da wa'ansu 'yan watanni.
Yawwa.
ana nuna ma duniya cewa a yi ɗan sauran bene.
To shi Muhammadu Yusuf shekara nawa yana mulki?
Amma ai aiki ne suka yi wanda yake suke gani babu jam'iyyar ta taɓa irin shi,
Shekara 10.
To ya za a kamanta su?
wanda har suke tutiya da shi, suka ɗan ɗora ɗan takarar da kuma akan aikin gane suke ƙoƙari kuma su kama wani mulki
To ai amma shi wannan yayi abin a zo a gani a Nijar.
Wa?
kuma.
Shi Muhammadu Yusuf.
Lalle in nace maka ba su yi aiki ba, kamar in ce maka ban faɗi gaskiya ba ne.
Yayi a zo abun a zo a gani a Nijar, kuma hakan ne kuma ƙasar mu ita ce ta baya ƙarshe a cikin ƙasashen duniya.
Sun yi aiki, amma ba shi ba ne 'yan Nijar suka so a ce sun yi, saboda ga ci gaban da aka samu shekara 10, kuɗin da aka
To wannan kamawa ne take.
A ai inda yayi abun a zo a gani ba mu za mu faɗa ba, duniya ce za ta faɗa.
tarayya ta samu, bai kamata a ce wannan da aiki za su yi ba, wasu zo har suna alfahari da shi.
To yanzu na ji ba wannan ba.
To ba matsala saboda
Yanzu muna so mu shi ku faɗa mana ku kuma talaka alƙawali menene za ku iya musu?
Suna
malami, lokacin mu deja ya ƙure kenan, sai dai zuwa
Mu inda Allah ya ba mu nasara.
Aha.
Ruwa insha Allah, ruwa duk inda adda wani ƙauye za mu sa famfuna da wuta tai na zamani wanga wanda ake sawa
banda gobe da da Allah za mu sake maimaita ga muhawara. Za mu tattaro saboda 'yan jam'iyyu da dama su zo su ba da ra'ayin su ma.
Aha.
Lokaci yana mana, yana ɗaga mana
za mu
To ba
hannu.
sa musu.
matsala.
Aha.
Eh, ɗan tarayya, mi zaka ci aka rufe da shi?
Kuma hanyoyi wayannan wanda hanyoyi wayanda
To ba matsala.
Ɗan tarayya, mi zaka ci aka rufe?
tarayya ta ɗauki alƙawali,
Ba matsala kawai.
Aha.
Allah nuna mana lokacin zaɓe lafiya ne.
wanda tarayya ta ɗauki alƙawalin za ta yi, sai a fara hanya nan a bari a koma ta bari.
Aha, to muna godiya, muna godiya da lokacin da kuka ba mu.
Mu insha Allah in muka zo za mu ida su, kuma
Lokaci ne ya ƙure mana, wallahi babu lokaci da mun tsaya mun ɗan
Aha.
za mu kawo sabon canji
tattauna sosai. Muna muku godiya
Aha.
a cikin mulkin mu, za mu samar da ilimi ya bunƙasa a cikin
sosai sosai. Aiwa, aiwa, assalamu
Ko da yake
Nijar.
alaikum.
lokacin sallah yayi.
Aha.
Aiwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Aiwa, assalamu alaikum.
Alo?
Aiwa, assalamu alaikum kujera tsakar gida. Muna ma kowa godiya da
Burin 'yan Nijar talauci.
A haka ne.
sauraron tashar mu da idan
Alo, ina jin ka.
Eh, to kai yanzu kake gani kamar kuna da ƙarfin da za ku iya tunkarar su?
yau ne farin zuwan ka wannan tasha, ka yi subscribe sannan ka latsa ƙararrawa. Idan kai ma kana so a tattauna da kai cikin wannan irin wannan muhawara, za mu ɗora lamba, za ka iya taɓo mu kenan kai ma a tattauna da
Eh?
Kuna da ƙarfin da za ku iya tunkarar su?
kai ka ba da gudunmawarka. Muna godiya sosai.
Saboda su suke da kashi 60 cikin 100.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Insha.
Kashi.